أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد محمد وآله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الهداة المهديين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. ‘Yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya mana wannan kyauta muke ci gaba da wannan zama na karatun wato tafsiri na littafinsa mai girma a wannan wata mai alfarma. Muna godiya ga Allah kan wannan, muna kuma roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya karatunmu ya zanto karatu mai amfani mai albarka wanda zai taimaka wajen shiryar da mu zuwa ga abin da Allah ɗin yake so. Za mu tashi akan aya ta 183 a wannan sura ta Baƙara. A jiya mun karanta ayoyi kaman guda uku a wannan yanki ɗin, amma da shike ba mu samu muka yi karatu a cikin tafsirinsu ba, za mu koma daga farkon aya da take magana akan umarni da a yi azumi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Allah ta'ala na cewa ya ku waɗanda suka yi imani, an rubuta, ma'ana an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta shi akan waɗanda suka zo a gabaninku, la'allakum tattaqun, fatan abin da ake fata bisa tsammani, ma'ana ana fatan ku zama masu tsoron Allah. Allah ta'ala yana cewa ku yi azumi, an wajabta muku azumi, abin da ake tsammani in kun yi azumi za ku samu, ku zanto masu tsoron Allah. Ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Allah ta'ala ya ce azumi ɗin kwanaki ne ƙidayayyu, ayyaman ma'dudat, wanda kuma ya kasance a cikin ku maras lafiya, aw ala safarin, ko kuma yana bisa tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhar, to sai ya rama yin azumin waɗansu kwanaki banda kwanakin watan Ramadan. A cikin watan Ramadan mutum ba shi da lafiya, a cikin watan Ramadan mutum ya yi tafiya, saboda haka ba zai yi azumi ba a cikin kwanaki waje da watan Ramadan, sai ya rama waɗannan kwanakin da bai samu ya yi azumi ba. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, waɗanda kuma suke yin azumi da ƙyar, allazina yutiqunahu, wanda suna iya yin azumi amma suna shan wahala wajen yin azumi, to su meye hukunci a kansu? To fa fidyatun ta'amu miskin, sai su ba da fidiya, sai su ba da fansa, wato su ciyar da miskini, shine abin da za su yi. Faman tadawwa khairan fa huwa khairun lah, wanda yayi ƙari bisa ga wato ciyar da miskini ɗin, wanda yayi ƙari akan alheri, to wannan alheri ne a gare shi. Wannan akwai wata ma'ana banda batun ƙari akan ciyar da miskini, za mu zo a wajen bayani ɗin za mu kawo ɗaya ma'ana ɗin. Wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, kuma ku yi azumi ya fi alheri a gare ku in kun kasance kun sani. In dai kun sani, to haƙiƙa ku yi azumi ɗin shine alheri a gare ku. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Allah ta'ala ya ce watan Ramadan wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa, hudan linnas, a matsayin shiriya ga mutane. Shi Alƙur'ani ɗin shiriya ga mutane, wa bayyinatin min alhuda wal furqan, sannan kuma hujjoji bayyanannu suna nan a cikin Alƙur'ani ɗin, min alhuda, daga shiriyar da Ƙur'ani wato ya zo da ita, sannan wal furqan, da kuma rarrabewa. Alƙur'ani mai girma shi yake rarrabe daidai da ba daidai ba, shi yake rarrabe gaskiya da ƙarya, shi yake rarrabe abin da ake buƙata a yi a addini da kuma abin da ba shi ne addini ba. Al-Furqan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Wanda kuma ya kasance, wato man shahida minkum ash-shahr, wanda ya halarci watan Ramadan, ma'ana watan Ramadan ya zo kana nan a gida, saboda wannan maganan da aka yi cewa in kai tafiya ba za ka yi azumi ba. Saboda haka man shahida minkum shahra, mutumin da yana nan watan Ramadan ya dawo, kuma shi yana gida ba yana kan tafiya ba, falyasumhu, to ya azumci watan Ramadan din. Wa man kana maridan aw ala safarin, wanda kuma ya kasance maridan, maras lafiya, aw ala safarin, ko ya kasance yana kan tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhar, to sai ya rama, sai ya biya azumi kwatankwacin kwanakin da ya sha a cikin watan azumi, a cikin wayansu kwanaki waje da watan azumi. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah ta'ala yana nufin ku da yusru, sauƙi. Allah yana nufin ku da sauƙi, kuma Allah ta'ala baya nufin ku da usru, tsanani. Allah ta'ala mai rahama mai jinƙai yana nufin bayinsa da sauƙi, baya nufin bayinsa da tsanani. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa litukmilu al'idda, domin ku cika adadin kwanakin watan Ramadan. Idan kuka yi tafiya, idan ba ku da lafiya sai kuka sha waɗansu kwanakin watan Ramadan, in kuka rama a waje da watan Ramadan, kaga kun cika watan Ramadan ɗin. Shi ma wanda yake da lafiya, wanda bai yi tafiya ba, ya zanto ya cika watan Ramadan. Walitukabbiru Allah ala ma hadakum, kuma saboda ku girmama Allah. Takbir ya zanto a ji girman Allah, a ambaci girman Allah, saboda ku girmama Allah ala ma hadakum, akan abin da ya shiryar da ku, akan cewa Allah ta'ala ya shiryar da ku, sai ku girmama Allah. Wala'allakum tashkurun, kuma da fatan cewa za ku yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayoyi guda uku su ne suka zo a cikin wannan siyaƙi na hukunce-hukuncen azumin watan Ramadan. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Waɗannan ayoyi sun kawo mana hukunce-hukunce dangane da ɗaya daga cikin ayyuka manya-manya na addinin Musulunci. Riwayoyi sun zo daban-daban ta wajen ‘yan uwanmu Ahlus Sunna wal Jama'a da kuma makarantar Ahlul Baiti, Shi'atu Ali Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ana ƙirgo menene aka gina musulunci a kansa. Wata riwaya tana cewa an gina musulunci akan abubuwa guda biyar: shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis salat wa ita'iz zakat wa sawmi Ramadan wa hajji baitullahi haram. Haka nan da wato abin nan sigogi daban-daban, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Sai aka kawo shaidawa da imani akan cewa ba abun bauta sai Allah, manzon Allah manzon Allah ne abun bi, shine ya kawo saƙon Allah, da sallah da azumi da zakka da haji, sun zama biyar. Akwai azumi a ciki. A wata ran Imamul Baqir alaihi salatu wassalam yana bayanin Menene shika-shikan addinin musulunci? Sai kirgo ya kawo sallah, azumi, zakka, kumusi, sai kawo wilaya. Saboda me? Wilaya aiki ne kamar yadda sallah aiki ne. Amma ai imani da Allah da imani da manzon Allah, wannan yana ɓangaren imani, ba ɓangaren ayyuka ba. Sallah kuma da azumi da zakka da hajji yana ɓangaren ayyuka. To a wannan riwaya Imamul Baqir sai ya kawo, sai ce da kuma wilaya, wilayatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Amma cikin ayyuka akwai azumi. Sai aka ce masa, sai ya ƙarin bayani yake cewa ita wilaya ɗin ita ce sanamuha, wilaya ɗin ita ce tozon shika-shikan addinin musulunci baki ɗayansu. Sauran ayyukan ma ba a karɓar su in babu wilaya ɗin, don ba za a yi su daidai ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Na'am, azumi yana daga cikin ayyuka, shika-shikan ayyukan addinin musulunci. Saboda haka waɗannan ayoyi sun kawo mana hukunce-hukuncen azumi. Kafin mu yi maganan hukunce-hukuncen azumi ɗin, Alƙur'ani mai girma magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, irin yadda Allah ta'ala yake magana ba irin yadda halittarsa take magana ba. Allah ta'ala mai rahama mai jin ƙai yana kiran bayinsa da irin kalmomi waɗanda bayin za su amsa, za su ji daɗin amsawa. Malamai suka kawo suka ce a duba a yi la'akari da irin khitab, wani irin magana Allah ya yi a waɗannan ayoyi. Da farko Allah ta'ala ce, ya ayyuhal ladzina amanu. Saboda mene? Ai akwai ya ayyuhal ladzina amanu da yawa ko? Da yake azumi aiki ne mai wahala. Azumi ba aiki ne mai sauƙi ba. Kowa ya san abun da irin wahalar da muke sha cikin azumi, cikin kyautar Allah da inayarsa, in ba haka ba za mu iya yin azumi ba. Malamai suka ce da Allah ta'ala ya nufi zai umarci bayinsa da su yi azumi kuma wajibi, sai ya fara da cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Ɗaya kenan. Na biyu sai ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. An wajabta muku azumi din kamar yadda aka wajabta azumi akan na baya, ma'ana wanda suka gabace ku. Kafin ku zo yanzu za a ɗora muku wahalan yin azumi wajibi, amma kafin a wajabta muku azumi an wajabta azumi akan waɗanda suka gabace ku. Kaga biyu kenan ko? Can kuma sai ce ayyaman ma'adudat, yan ranaku ne dai kaɗan. Malamai suka ce da aka kawo na kira ayyaman ma'adudat, na kira ɗin suka ce littaqir, domin a ƙasƙanta abun, kai abun ma ɗan kaɗan ne. Malamai suka ce wannan yana daga cikin tau'i'a, shimfiɗa wajen a kawo hukuncin azumi. Na farko Allah ta'ala ya ce ayyuhal ladzina amanu, wataƙila ba ma kula, ya ayyuhal ladzina amanu suna da yawa cikin Alƙur'ani. In mun ga sai mu karanta mu wuce, ya ayyuhal ladzina amanu sai mu wuce. Ya ayyuhal ladzina amanu kira ne Ubangiji mahalicci yake kiran bayinsa da wani laƙabi mai girma na darajantawa. Yace musu ya ku waɗanda kuka yi imani. Ubangijinmu ne ke kiran mu haka. To haka ɗin Allah ta'ala ya kira mutane saboda a fuskanto, ya Allah, Allah ya kira ni da wani laƙabi mai girma wanda Allah ɗin ya samu laƙabin. Hala ba mu gane sosai ba, bari mana wani misali. Yau idan da a ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana nan tare da mu, manzo Allah sai ya ce maka wane ya kira sunanka, kai kuma ka ce labbaika wa sadaika ya rasulullah, ka amsa masa, yaya zaka ji? Manzo Allah sai ya kira ka, ya zaka ji? Sahibu zaman mu auren mu imamin mu yana nan, imam na 12, Imamul Muntazar yana nan. Imamul Muntazar idan ya bayyana sai ya kira mu ɗaya bayan ɗaya, yaya zaka ji? To shine sai ka kwatanta ka ce Ubangiji ya kira mu ya ayyuhal ladina amanu. Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam yana faɗa dangance da kalmar ya ayyuhal ladina amanu, yana cewa, shi Imamu Sadiq yana cewa Lazzatu ma fi nida, ay ya ayyuhallazina amanu, azala ta'bal ibadati wal ana. Yace daɗin da yake cikin kiran da ake yi mana, a ce mana ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, azala ta'bal ibadati wal ana. Wannan daɗin kiran ya kawar da wato gajiya da kuma wahalar ibada. Saboda haka Allah ta'ala sai ya kira dukkan mu'mine da wannan kiran, sannan ya ce da su an wajabta muku azumi, ba ku kaɗai ba, an wajabta wa na gabanin kuma azumin. Sannan azumin ya yake? Kwanaki ne kaɗan. Kwanakin azumi kwana 30 ne a cikin kwana 300 da kusan 60, kwata-kwata ɗaya daga cikin 12. Saboda haka wannan shine shimfiɗa da Allah ta'ala ya yi dangance da wannan aya ɗin, kuma ya kawo hukunci. Sai Allah yake cewa, faman kana minkum maridan aw ala safarin. Allah ta'ala ya kawo hukuncin wanda yake ba shi da lafiya, wanda yake yana kan tafiya, to sai ya rama, sai ya sha azumi. A mazhabar Ahlul Baiti Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan mutum yana tafiya ya sha azumi ba ruksa ba ne, azima ne. Abin da ake nufi da ruksa, an baka dama in kana so ka yi. Abin da ake nufi da azima, dole ka yi. A mazhabobi na Ahlus sunna, idan mutum yana tafiya, in ya ga dama yana iya shan azumi, in ya ga dama yana iya yin azumi. Amma a mazhabar Ahlul Baiti, wannan ayan umarni take yi, hukunci ne mai zaman kansa. Faman kana minkum maridan, duk wanda ya kasance ba shi da lafiya, ciwon da idan mutum ya yi azumi zai jawo masa ciwo, ko idan ya yi azumi zai abin nan tsananta ciwon, ko kuma idan ya yi azumi zai jinkirta warakan ciwon. Ba fa na ɗan ji ciwon kai ba, wannan ka idan ka gaji ma za ka ji ciwon kai. Ai muna da misali sosai wajen mutane masu ciwon abin nan gyambon ciki, wato ulcer. Mutum har faɗuwa yake yi, mutum wanda yake yi ko wanda ya san wanda yake ya san wannan. Wannan ba zai yi azumi ba, in yi azumin ma ba shi da azumi a mazhabar Ahlul Baiti dangance da wannan aya din. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wanda yake bisa tafiya, wanda yake ba shi da lafiya, to ya sha azumi. Sannan idan an gama watan azumi bayan sallah, sai ya rama kwanakin da ya sha. Allah ta'ala bayan haka din kuma sai ya kawo wata afuwa. Afuwar da ya kawo sai ya ce wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, waɗanda suke iya yin azumin amma da ƙyar, waɗannan kuma abin da ya hau kansu su yi fidiya. Fidiya shine fansa, shine wato abin da ciyarwa, kafara kenan. Amma dai ciyarwa din ya fi, saboda kafara ya haɗa da ma'anar idan mutum ya yi laifi ya yi kafara. Fidiya mutum yana ba da ita a yanayin da ba zai yi azumi ba. Saboda haka su wane ne allazina yutiqunahu? Sai aka yi bayani aka ce su waɗannan allazina yajhaduhum as-sawm wa yasqulu alaihim, mutanen da azumi yana musu tsanani, yana musu wahala. Sai aka ba da misali, wa hum at-ta'inuna fi sinni wal marda allazina la yurja ilajuhum, su ne waɗanda suka tsufa. Mutum ya tsufa tukub tukub, da ƙyar abincin ma ya yake cin abinci. In an jima kaɗai ya ɗan sha ɗan kunu, an jima kaɗai ya ɗan sha ɗan farko, an jima an kawo masa abinci mai nauyi ba ya ci. Saboda haka idan ya tsufa ba zai iya yin azumi ba sai cikin wahala, sai ya ajiye azumi sai ya ciyar. Haka nan mutumin da yake cikin rashin lafiya, rashin lafiyan da kuma mai tsanani wanda kuma baya ma tsammanin zai abin nan zai warke, da ƙyar yake azumi, to ba zai yi azumi ba, sai ya ciyar. Amma maras lafiya idan zai warke, in ya warke din shikenan ya shiga hukuncin da muka riga muka karanta, matafiyi da kuma maras lafiya. Maras lafiya in ya sami lafiya, to fa'iddatun min ayyamin ukhar ɗin nan, sai ya rama a wasu kwanaki. Waɗannan shine abin nan, wannan shine hukuncin waɗanda ba sa iya yin azumi sai da ƙyar. Faman tatawwa khairan fa huwa khairul lah, wanda Ya yi ƙari akan wannan fidyatu ta'ami miskin ɗin. An ce ya ba da muddi ɗaya ga miskini saboda ba shi da lafiya, ba zai iya yin azumi ba kwata-kwata, ko kuma tsufa, ba zai azumi ba kwata-kwata, ya ba da muddi guda ɗaya ga miskini a kowace rana ta azumi. To tunda ba zai iya ba, sai kuma ya yi ƙari, wato banda abin da aka wajabta masa ya yi ƙari, shine faman taɗawwa khairan fa huwa khairun lahu, wannan alheri ne a gare shi. Wannan ɗaya daga cikin ma'anoni kenan wajen malamai. Amma wasu malamai suna ganin cewa a'a, faman taɗawwa khairan ɗin nan ba yana nufin wai ƙarin wato fidiya ba, a'a. Sai suka mai da ma'anar a asalin ma'anar taɗawwa. Taɗawwa shine idan mutum ya yi biyayya cikin abin da aka umarce shi, zo ka yi abu kaza, Allah ta'ala ya ce ya kai bawa ka yi sallah. To bawa yana iya yin sallah a kashi biyu ko kuma a yanayi biyu, ko tsau'an ko karhan. Ɗau'an shine cikin jin daɗi, Ubangiji na ya umarce ni da in yi sallah, alhamdulillah, sai yayi sallah. Wannan kuma karhan zai ce to shi yanzu ni dole na in yi sallah, in ban yi sallah ba kaza. Wancan ransa yana so, wannan kuma baya so. Allah ta'ala da ya halicci sama da ƙasa sai ya ce musu su zo, sai abin nan ya tsaya ɗau'an au karhan, ku zo ɗau'an ko kuna so ko karhan ba kwa so. Sai suka ce ataina ta'iin, suka ce mun zo cikin biyayya, cikin kuma muna so ɗin. Sai malamai suka ce wa man taɗawwa khairan ɗin, wanda yayi wani aiki na azumi ɗin, wannan aikin azumi ɗin, yayi azumi ɗin bisa yana ƙaunan abun, ɗau'an kenan. To wanda yayi wannan fa huwa khairun lahu, shi ɗin ne alheri a gare shi. Haka ya fi masa bisa ga yayi azumi, to ni dole in yi azumi, sai na ji daɗin azumi. Amma sai kai azumi kace abin nan sam'an wa ta'atan, kace ya Allah labbaika wa sa'adaik, Allah ta'ala ina yin azumi tun da ina cikin wahala, ya Allah ina bin ka. To wannan daga cikin ma'anoni da malamai suka kawo kenan dangance da wannan ɗau'an, abin nan, dangance da faman taɗawwa khairan. A gaba da wannan Allah ta'ala yana cewa wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ku yi azumi ɗin khairun lakum, ya fi alheri a gare ku in kun kasance kun sani. To a nan wasu daga cikin abin nan mazhabobin fiqhu suna ganin cewa matafiyin da aka ba shi daman ka ba sai yayi azumi ba, saboda sun ɗauka cewa rashin yin azumi a tafiya ruksa ne, sauƙi aka yi maka, ba azima ba ne, wajibi ne kada ka yi azumi. Sun ɗauka in ka ga dama za ka iya yin azumi. Sai suka ce to ma'anar wannan aya wa an tasumu khairun lakum, ku yi azumi ɗin alhali kuna kan tafiya ɗin, ko kuma ku yi azumi alhali ba ku da lafiya ɗin, khairun lakum, ya fi alheri a gare ku. Suka ce wannan shine ma'ana. Amma abin nan masu fahimta a tafarki na Shi'atu Ali Muhammadin, mabiya mazhabar Ali Baiti Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ce a'a, ai dama an riga an yi hukunci wancan kam cewa in ba ka da lafiya ga hukuncinka. Ai ba zaɓi ne aka baka ba, sai lokacin da aka baka zaɓi a nan ne za a ce idan ka yi ɗayan ya fi. Idan ba zaɓi aka baka ba, aka ce in kana halin zaman gida ka yi azumi, umarni, idan kana halin tafiya kada ka yi azumi, ai ba zaɓi aka baka ba. Tunda ba zaɓi aka baka ba, babu maganar idan kuma a lokacin tafiya ɗin ka yi azumi, babu wannan. Saboda haka me ma'anan wannan aya ɗin? Wannan aya ɗin ma'ananta ku aikata alheri shine alheri a gare ku, ku yi azumi shine alheri a gare ku. Ku suwaye? Ku matafiya? A'a, dukkan ku muminai baki ɗaya da Allah umurce ku da yin azumi, ku yi azumin fa alheri ne a gare ku. Amma me ma'anan haka? Shin ina ayoyi wanda suke ba da irin wannan ma'ana ɗin? Ayoyi masu cewa idan ka yi abin da Allah ya umurce ka ɗin alheri ne a gare ka, ina wayannan ayoyi? Sai malam ya kawo mana guda biyu, amma suna da yawa cikin Alkur'ani.
Sai ya kawo mana ayar cikin suratul Jumu'ati, ayar da take maganar cewa take umarnin tafiya sallar Juma'a, idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillah wa zarul bai'a zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ranar Juma'a in aka yi kiran sallah, ku bar ciniki ku tafi sallan Juma'a, ku tafi, shine zikrullah. Zalikum khairul lakum, wancan din shine alheri a gare ku. Kun gani kamar wannan na azumi, wa an tasumu khairul lakum, to ku tafi sallan Juma'a ma zalikum khairul lakum, khairul lakum. To a nan an ba da zaɓi ne, ko kai wannan ko kai wannan? A'a, aiki aka yi umarni, Allah ta'ala ce idan ka yi fa shine alheri a gare ka. Ina misali na biyu wanda malam ya kawo? Ya kawo mana inda Allah ta'ala yake cewa wa Ibrahima iz qala liqaumihi ibudullaha wattaqu zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yana cewa abin nan Annabi Ibrahim, wato ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim iz qala liqaumihi, yayin da ya gaya mutanensa, ibudullaha, ku bauta wa Allah, wattaqu, ku ji tsoronsa, zalikum khairul lakum, wannan fa shine alheri a gare ku. Saboda haka malamai suka ce ma'anar wannan wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, suka ce wannan duka layi ɗaya suke tafiya. Ma'ana kenan dukkan ku gaba ɗaya ya ku mu'minai, ku yi azumin shine alheri a gare ku. Wannan shine ma'anar wannan aya ɗin ko wannan ɓangaren aya ɗin. Allah ta'ala yana cewa shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Allah ta'ala ya ambaci watan Ramadan cewa wata ne wanda aka sauko da Alqur'ani a cikinsa, shiriya ga mutane. Alqur'ani an sauko da shi a watan Ramadan. Abin nan, ai Alqur'ani akwai saukar da Allah ya yi masa kamar yadda ake kawo cikin tafsirai. An sauko da Alqur'ani zuwa abin nan zuwa Baitul Ma'mur, daga nan gaba ɗaya kenan. Daga nan kuma ana saukowa manzon Allah duk lokacin da abu ya faru, tunda mun sani a Alqur'ani yas'alunaka anil kaza, sai suna tambayan ka kan kaza, sai Allah ya kawo amsa. Wani abu ya taso, Allah ya kawo amsa. Wata matsala ta taso, Allah ya kawo hukunci. Kaga lokaci kenan, lokaci lokaci ana sauko da Alqur'ani. To amma wasu malamai suna ganin cewa a'a, abin da ake nufi da cewa an saukar da Alqur'ani gaba ɗaya wa manzon Allah, abin da ake nufi an sauko da Qur'ani baki ɗayansa a wata ma'ana wanda ta ƙunshi dukkan koyarwar Alqur'ani baki ɗayansa. Amma duk sanda abu ya faru kuma sai Allah ta'ala ya sauko da wannan abin da ake buƙata din. To ala ayyi halin, abin da za mu koya a cikin wannan aya din shine sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Na'am, to Allah ta'ala yana maganan watan Ramadan. Za mu yi ƙarin bayani kaɗan akan saukar da Alƙur'ani a watan Ramadan, amma bari mu kammala. Allah ta'ala ake cewa faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Wannan ma an maimaita shi kenan a cikin waɗannan ayoyi. A ayar farko ya zo, a nan ma ya zo. Saboda haka wannan ƙarfafawa ne. Malam a nan yake cewa akwai wanda suke ganin cewa abin nan mutum idan ya yi tafiya ba dole ne sai in ya ga dama zai azumi. Wannan hukuncin da muka faɗa yanzu, wannan ɗin ta'akidi ne akan cewa hukunci ne guda biyu, kowanne mai zaman kansa. Da hukuncin wanda in yana gida ya yi azumi, da hukuncin wanda in yana kan tafiya kuma kada ya yi azumi, ya rama wasu kwanaki din. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah ta'ala yana nufin ku da sauƙi, Allah ta'ala baya nufin ku da wahala. Duk da cewa azumi abu ne mai wahala, amma kuma azumi idan an duba shi da wato idon basira da kuma nazari mai kyau, za a gano cewa abin nan sauƙi ne Allah ta'ala yake nufin mu da shi. Me yake nufi da wannan? Azumi akwai tarbiyya a cikinsa. Azumi duk da wahalan da ake sha yana kyautata ruhin mutum da zuciyar mutum.
Azumi yana ba mutum lafiya, azumi yana ba mutum tausayi ga wanda ba shi da ƙarfi da sauran abubuwa wanda su ma za mu yi ishara a kansu, insha Allah. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Kuma domin ku cika wannan adadin, wato kwanakin watan azumi, kuma domin ku girmama Allah, tukabbirullah ala ma hadakum, bisa abin da ya shiryar da ku a gare shi, sannan kuma domin ana fatan haka ɗin ya kai ku a matsayin tashkurun, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Shi watan azumi, shi azumin kansa, sannan kuma yinsa cikin watan azumi yana da tasiri mai yawa. Akwai abubuwa da yawa wanda ake samu asar, wanda daga cikin tasirin azumi aka ce al'asaru tarbawiyya, suna yi wa mutum abin nan, suna horas da mutum. Tarbiyya shine mutum a bi shi sannu a hankali, sannu a hankali, sannu a hankali, har ya kai yanda yana aikata irin abin da ake so ya aikata. Kenan ana ba mutum horaswa irin na ruhi, irin na imani, irin na ƙarfafa zuciya. Sannan yana ba da kuma akwai asar ijtima'iyya, akwai tasiri wanda ya shafi zamantakewa, zaman tare. Sannan akwai kuma asar tasiri irin na lafiya. A wajen asar na tarbawiyya, tasirin azumi wajen yi wa mutum tarbiyya, wajen horas da mutum. Azumi yana taimakawa ya mai da mutum ruhinsa ya zamanto, ya tausasa ruhin mutum, ya ƙarfafa nufin mutum, irada, ya zanto mutum mai yin azumi ba zai ji wato shayin aikata wani aiki mai girma ba, yana samun ƙarfin irada. Sannan azumi yana daidaita gara'is. Mutum yana so ya ci abinci, mutum yana so ya kusanci iyali, mutum yana so ya abubuwa da yawa, sai aka ce tun da satin asuba har zuwa faɗuwar rana, har lokacin shan ruwa, ba kai ba waɗannan abubuwa. Sai ya zanto mutum abubuwa ne na halas yanzu an haramta masa, ba zai yi ba, aka sa shi a lokacin da ba zai yi ba. Sai ya zanto ba wani wanda yake kallonsa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mai ganinka baka ɗauki ruwa ka sha ba, ba mai ganinka baka ci abinci ba, ba mai ganinka duk abin da ka san mutum yake so, amma a azumi an haramta shi, mutum ba aikata ba. Malamai suka ce mutum ya zama ya dage abin da yake halal bai aikata shi ba, saboda horaswa da aka baiwa zuciyarsa, to wannan zai kai shi matsayin ya sami sauƙin ba zai aikata abin da yake haramun ba. Abin da yake halal, a zuba ma shinkafa da miya da nama da komai, ga cokali, bismillah, ka ce, "A, ina azumi." Kana azumi, ina azumi, to ba za ka ci abinci ba? Zan ci abinci ba, haramun ne in ci abinci. Kishi, bakina ya bushe, haramun ne, ba zan sha ruwa ba. Idan kai wannan, in ji malamai suka ce, to abin da ke haramun kuma za ka sami sauƙin za ka bar shi. Kawo tocin nan dole. Za ka sami sauƙin barin wannan abin da yake haramun a yayin da kake barin abin da yake halal. Wannan shi ne ɓangaren abin nan a tarbiyya, wato asaru tarbawiyya kenan. Zai ƙarfafi ruhin mutum, zai sanya mutum ya zamanto mutum mai ƙarfin zuciya. Na biyu, har yanzu daga cikin asaru tarbawiyya ɗin da har yanzu muna nan, malam sai yake cewa ai abin da in ka kawo a dunkule tasiri wajen horas da mutum da azumi yake yi, yake cewa bi ibaratil mujaza, as-sawmu yarfa'u al-insana min alamil bahimati ila alamil mala'ika, wa ibarati la'allakum tattaqun tushiru ila hadhihi al-haqa'iq. Yace ai idan ka tara abun baki ɗaya, ɗan adam azumi yana ɗaga shi, ya ba shi daraja, ya ɗaga shi daga matsayi na dabbobi ya kai ga matsayi na mala'iku. Mu ‘yan adam mun haɗu da dabbobi a ɓangarori, mun haɗu da mala'iku a ɓangarori na halittarmu.
Mu a halittar mu muna da sha'awowi, cin abinci, shan ruwa, kusantan iyali da sauran abubuwa. Waɗannan dabbobi suna da su, shine sai azumi ya zo sai ya ɗaga ka sama. Duk ka watsar da waɗannan, sai ka zo ka zama wani kaman mala'ika mala'ika, saboda ba ka yin komai to irin wanda dama su mala'iku ba sa yin wannan. Saboda haka wannan shine Imam Ali, Amirul Mu'minin wa Maulal Muwahhidin, ya ruwaito wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana cewa annahu su'ila an tariqi mujabati shaitan. An tambayi manzon Allah dangance da hanyar mujabati shaitan, hanyar tunkarar shaitani. Shaitan dama Allah ta'ala ba ya ce shaitani aduwwun lakum fattakhizuhu aduwwa ba, ku riƙe shi a matsayin abin nan, ku riƙe shi a matsayin maƙiyi ba. Dole ne ka riƙi shaiɗan a matsayin maƙiyi. To ya za a yi ka tinkari shaiɗan? An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah sai amsa da cewa, in ji Amirul Mu'minin shi ya rawaito da wannan riwaya din, sai yake cewa yanda za a yi ka tinkari shaiɗan, yanda za a yi ka tinkari shaiɗan shine as-sawmu yusawwidu wajha. Manzo Allah yake azumi yana bakanta fiskar shaiɗan. Bakanta fiska shine ya ji ya murtuke fiskarsa, wato abin ya bata masa rai, baya jin daɗi. Wasadaqatu tuksiru zahra, sadaka kuma tana karya bayan shaiɗan. Wal hubbu fillahi wal muwazabatu ala al amali salih yaqta'u dabira. Son juna fillahi, saboda Allah. Kana mumini ka so mumini saboda Allah. Musulmi ya so musulmi fillahi, saboda Allah. Sannan kuma da yin muwazaba, dagewa akan aiki mai kyau, wannan yaqta'u dabirahu, yana tumbuke shaidan in baki ɗaya, zanto ba da tasiri a gare ka. Wal istighfaru yaqta'u watina, istighfari, neman gafara daga wajen Allah subhanahu wata'ala, shi kuma yana karya abin jijiyar wuyan shaidan. A cikin yanda ake tunkaran shaidan, manzo Allah yake ai azumi. Saboda haka azumi kenan har yanzu tasiri ne tarbawiyya wanda zai ma tarbiyya a zuciyarka. A karatunmu na jiya mun kawo maganan cewa azumin ka kada ka yadda ya zanto kishi kurun da kuma rashin cin abinci ne azumin ka da yunwa da kishi, a'a. Saboda haka muna cikin makarantar azumi, muna cikin makarantar watan Ramadan, yan uwa. To wannan shine tasiri na tarbiyya wanda azumi yake bayarwa. To ina tasiri ijtima'i? Ina tasirin azumi a wajen zamantakewa? Ya ƴan uwa, kullum idan aka ce maka ijtima'i, aka ce maka zaman tare, zamantakewa a cikin al'umma, akwai mai akwai, akwai mai babu. A cikin al'umma akwai sarki, akwai talaka, ma'ana shugaba da mabiyi. A cikin al'umma akwai malami, akwai wanda ba malami ba. A cikin al'umma akwai haka nan, yanayin zaman al'umma haka yake. To ana samun bambanci a cikin zaman al'umma. Azumi yana taimakawa wajen rage wannan bambanci. Kamar yadda idan mutum ya tafi haji, ina wanda ya gano mana ne wani abin nan mai mulki ko kuma mai dukiya ya je haji, amma bai sa harami ba, sai ɗinka shadda mai tsada ko wa gambari ya sa, kun sami wannan, kuma ya abin nan yayi dawafi, yayi sa'ayi. In yayi ma bai da dawafi, bai da sa'ayi. Kankan da kai yake yi, gashi kafada da kafada da talaka wanda bai da komai. Allah ta'ala ya ba da wannan umarni a haji. A azumi Allah ta'ala ya ba da umarni mai kuɗi ya ji yunwa. Idan ya ji yunwa, ya ji kishirwa, yana so ya sha ya ci abinci, ba zai yiwu ba. To ya ji irin abin da ɗan uwansa addini talaka yake ji. Wannan tasiri ne ijtima'i, kuma saboda tabarruki da riwayoyin Ahlul Baiti. Muna son ko da yaushe mu yi ƙoƙari mu sami riwayar Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam. Imam Sadiq alaihi salatu wassalam yana cewa yayin da aka tambaye shi, aka ce masa menene illatu saumi? Yan uwa, akwai abin da ake cewa ilalu shara'i, Littafi ne ma wani malami ya rubuta, Ilal Shara'i, wato hikimomi, mu da Hausa muna ce hikimar wato shari'o'i. Meye hikimar ayi sallah? Meye hikimar ayi azumi? Meye hikimar ayi zakka? To aka tambayi Imamu Sadiq, me illa, meye hikimar azumi? Sai Imamu Sadiq yake amsawa, kuma yana da kyau gaskiya 'yan uwa mu fahimta cewa akasarin riwayoyin mu zaka ji daga Imamu Sadiq. Imamu Sadiq ya sami dama jami'ar ilimi wanda babansa Imamul Baqir kusan zamu ce ya kafa a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imamu Sadiq ya sami dama ya faɗaɗa karatu. Malamai kusan baki ɗayansa na mazhabobi almajiransa ne, irin Imamu Malik, Imam Abu Hanifa, almajiransa ne, almajiran Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam, fannonin ilimi da yawa. Saboda haka akasari Imamu abin nan riwayoyinmu na Shi'atu Ahli Baiti Muhammad, dan Shi'a an ya kawo maka riwaya, akasari zai ce maka an Abi Abdullah, kuma Imamu Sadiq yake nufi. Imamu Sadiq ya bada amsa yake cewa innama farada Allahu siyama liyastawiya bihi al-ghani wal faqir. Allah ta'ala ya wajabta azumi domin mawadaci yayi daidai da matalauci. Wa zalika innal ghaniya lam yakun liyajida massal ju'i fayarham al faqira. Saboda abin da yasa ma'ana shi gani wato baya jin raɗaɗin yunwa, shi a rayuwarsa zai bari yunwa ne? Ba zai bari yunwa ba, bai san me yunwa ba, ballantana kuma ya samu ya tausayawa wato fakiri. Wa innal ghaniya kullama arada shay'an qadara alaihi. Shi mawadaci duk sanda yake son abu yana iya ɗaukan abun, in yana so zai ya samu, yana da shi. Haka shi gani yake. Fa arada Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya nufi cewa an yusawwiya baina khalqihi, ya daidaita tsakanin halittarsa. Gani da fakiri sun yi daidai a cikin yinin watan Ramadan. Allah ta'ala ya yi wannan hukunci. Wa an yuziqa al-ghaniyya masal ju'i wal alam. Allah ta'ala ya hukunta wajibcin azumi domin ya ɗanɗana wa mawadaci masal ju', abu ɗanɗana masa zafin yunwa, wal alam da kuma wahalarsa. Wali yuriqqa ala da'ifi wa yarham al-ja'i, kuma domin shi mawadaci ya tausayawa a abin nan matalauci. Allah sarki, ashe matalauta haka suke ji. Ni kullun duk abin da nake buƙata, in ba na son irin wannan abincin na ce yau ba shi nake so ba, sai an kawo abincin wata rana a gabana, soyayyen nama farfesu ka ce yau ba shi nake so ba, na ji ciki na yau ba shi nake so ba, yau a kawo min abin nan ganyen latas nake so da kaza da kaza da kaza, yau abu kaza nake so saboda akwai shi, yau madara nake so iri kaza, yau abu kaza nake so amma a sa zuma kada a sa sukari. Mawadaci in yi haka cikin halaliyansa yayi, amma yanzu shi ma ya ji abin nan raɗaɗin yunwa sai ya gane abin da matalauci ɗan uwansa yake ciki, in ji Imamu Sadiq. In yayi haka zai kai tausayawa shi matalauci ɗan uwansa ne. Wannan shine na biyun abin nan asar na azumi. Na uku akwai asar asihiyya, tasirin azumi ta wajen lafiya. Azumi da yake shine al-imsak, a kame daga cin abinci da shan abin sha. To wannan yana taimakawa, in ji masu bahasin ilimi a ɓangaren likitanci. An kawo abin nan bahasinsu daban-daban, suka ce kamewa daga cin abinci na wasu lokuta yana taimakawa na warkar da wasu cututtuka. Ko kwanan na akwai wani abokina yana da ciwon suga. Sai ke ce min wani likita ya gaya masa, ya ce malam, abin da zan gaya maka, in dai za ka iya yin azumi, to in Allah ya yarda wannan abun ba zai ma illa ba. Kuma shi gada yayi, mafi yawa wannan ciwo ne mafi yawa ana gadon sa ne, ya fi illa ga wanda suke gadon sa. Saboda haka wannan abu haka yake, cututtuka da yawan gaske azumi yana taimakawa wajen warakar su ko kuma kariya daga waɗannan cututtuka.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa sumu tasihhu, ku yi azumi, sumu, ku yi azumi, tasihhu, ku sami lafiya. To wannan shine abin nan, hikimomi ko kuma asar, fa'idojin yin azumi. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. A cikin karatun da muka yi na wannan ayoyi din, Allah ta'ala yana cewa, abin nan, Allah ta'ala ya sauko da azumi, wajibcin azumi akan al'ummomi da suka gabaci al'umman manzon Allah, inda Allah ta'ala ya ce kama kutiba alal ladina min qablikum. Riwayoyi sun zo a ma'ana abin nan a cikin littattafan mabiya addinai, addinin Nasara, addinin Yahudanci, hatta a littattafansu muharrafa wanda an jirkita su ɗin, wanda a yanzu suke nan ɗin ma sun yi ishara ga azumi. Kai kusan dukkan malamai suka ce duk wani addini sauƙaƙe akwai maganar azumi a cikinsa, kamar yadda akwai maganar sallah a cikinsa. To saboda haka wannan abun haka yake, duk wani addini wanda ya zo daga Allah akwai maganar azumi a kansa. Kuma bambanci shine kowane irin shari'a ba dole ba ne ayyukan da aka wajabta a zamanin Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa su zama ɗaya da abin da aka wajabta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka wannan haka yake. Addinin musulunci, Allah ta'ala ya umurce mu da azumi kamar yadda ya umurci sauran wato addinai na baya. Kuma za mu tsaya akan wannan nukta ɗin. Na'am, muna da sauran lokaci. To, akwai abin da muke so mu ishara a kansa. Watan Ramadan yana da imtiyaz, yana da wani, Allah ya keɓance watan da wani keɓancewa na musamman. Allah ta'ala ce, allazi unzila fihi alquran, watan da aka sauko da alqur'ani a cikinsa. Ba alqur'ani kawai aka sauko da shi a cikin watan Ramadan ba. Muna da riwayoyi a cikin Wasailu Shi'a, akwai riwaya wanda take maganan cewa watan Ramadan an sauko da littattafan Allah, Attaura da Injila da Zabura, duka a cikin watan Ramadan aka sauko da su. An Abi Basir an Abi Abdullah alaihi salam, Abu Basir ya ruwaito da wannan hadisi din daga Imamu Sadiq alaihi salam, inda Imamu Sadiq yake cewa nazalat at-tauratu fi sittin madat min shahr Ramadan. At-taura ta sauko ne a cikin kwanaki shida, kwana shida da suka wuce a cikin watan Ramadan. Ma'ana watan Ramadan na da kwana shida aka sauko da at-taura. Wa nazalat al-injilu fi 12 laylatin madat min shahr Ramadan. Sannan kuma Injil, littafin Annabi Isa, an sauko da shi kwana 12, abin nan me ake cewa, wanda suka wuce a cikin watan Ramadan. Ma'ana watan Ramadan na da kwana 12, darare 12 suka wuce, suka abin nan cikin watan Ramadan, 12 ga watan Ramadan Injila ta sauko. Wa nazala az-zabur fi laylatin 18 madat min shahr Ramadan. Zabura, littafin Annabi Dawud alaihi salam, ya sauko ne ranar menene, 18 ga watan Ramadan. Wa nazala al-Qur'ana fi lailatul qadr. Al-Qur'ani kuma ya sauko a lailatul qadr, wato cikin watan Ramadan, daren lailatul qadr. Wannan shine abin da muka samu cikin wato riwayoyin Ahlul Bait alaihim salatu wassalam dangance da Alqur'ani ya sauka a watan Ramadan.
صلوا على محمد وآل محمد.
Allahumma salli.
Aya ta gaba, Allah madaukakin sarki yana cewa, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ta'ala yana cewa idan bayina suka tambaye ka anni, game da ni, fa inni qarib, to ni ina kusa, ujibu da'wata da'i, ina amsa kiran mai kira, ina karɓan, ina amsa addu'an mai addu'a, idza da'ani, idan ya kira ni. Idan mai addu'a yayi addu'a, idan mai kiran Allah ya kira Allah, ya nemi taimakon Allah, Allah ta'ala yana amsawa. Falyastajibu li wal yu'minu bi, to lalle su amsa mun. Ni na amsa kiran su in sun kira ni, ni na kira su, na umarce su da bi na, to su amsa mun. Wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni, la'allahum yarshudun. La'alla, wato ana fatan cewa in suka yi haka za su shirya. Wannan aya din a cikin asbabun nuzul an ce wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa ya Rasulullah, Allah yana da nisa ne, fanunadihi, sai mu kira shi, fanad'uhu, sai mu kira shi, ko kuma abin nan ya kusa yake, fanunadihi? Wato abin nan kira da du'a da kuma nida, du'a kira, nida kira. Idan yana nesa za mu kira shi mu ɗaga murya, idan yana kusa sai mu kira shi muryar mu ƙasa ƙasa. Haka kun ga aita kun ba san abin nan sifofin Ubangiji ba subhanahu wataala. To shine ayan nan ta sauko. Allah ta'ala ce Allah yana kusa, ba sai kun kwala kira ba, ku kira Allah din ba, ba ji ma kuna kiran Allah din ba. Saboda haka wannan aka ce cikin asbabun nuzul haka ya zo a wannan aya din. Wannan aya din ta ƙunshi abubuwa masu ban sha'awa. Malamai suka ce Allah ta'ala ya ambaci kansa, ma'ana ya kawo zamir, ya ce ni, sun kira ni bayina. Allah ta'ala ya kawo wannan sau bakwai a cikin wannan aya din. Sannan Allah ta'ala ya kawo abin nan zan amsa musu, su amsa mun, ya kawo zamiri yana magana da bayin nasa sau bakwai. Ga yanda Allah ta'ala ya faɗa. Allah ya ce, wai za ta alaka ibadi, bayina, idan bayina sun tambaye ka, bayina, anni, game da ni, fa inni, to ka ce ni, qaribun, ujibu, ni ujibu, ina amsawa, da'wata da'i, mai kira mai kira, idza da'ani, in ya kira ni. Biyar ko, falyastajibu li, su amsa min, wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni. Wannan shine abin da ya shafi shi Ubangiji subhanahu wataala. Su ma bayi haka Allah ta'ala ayan ta zo, yanda ayan ta zo su ma an ce ibadi, ibadu din bayin Allah ne. Sannan aka ce kuma abin nan aka ce da'wata da'i, mai kira, biyu kenan. Iza da'ani, idan ya kira, shi mai kira kenan, uku. Falyastajibu li wal yu'minu, wal yu'minu, su yi imani, huɗu. Falyastajibu, su amsa min, huɗu kenan. Wal yu'minu, kuma su yi imani, biyar kenan. La'allahum, su din, abin nan da fatan su din, shida kenan. Yurshidun, yarshudun, za su shirya, bakwai ne. Lokaci yayi, za mu tsaya nan, sai idan Allah ta'ala ya kai mu gobe da rai da lafiya, sai mu ɗora akan wannan bayani mai ban sha'awa dangane da wannan aya din insha Allah. Muna fata, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin masu wato yin azumi saboda shi. Allah ya sanya mu cikin masu addu'a, masu kiran Allah subhanahu wata'ala, wanda kiran mu ya amfane mu. Allah ya karɓi kiran mu bi haqqi Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma bi haqqi Fatima wa abiha wa baliha wa baniha wa sirr al-mustawda'i fiha, salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, waf'al bina ma anta ahluhu wa la taf'al bina ma nahnu ahluhu. Wa salli Allahumma ala Muhammadin wa ali Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد.